الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 26 ne? 27 ga watan 4, shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 4 ne?
Hudu.
Hudu ko?
Eh.
4 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma cikin watan Ramadana mai alfarma, muna nan ne a cikin Suratul Mudassiri ne ko? Aya ta nawa? Aya ta 48, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
To Allah yana ci gaba da wa'annan bayanin wa'annan mutane da suka shiga wutan saƙara mai musifan nan. Allah ya ce to ga irin ta nan, wa matan fa'uhum shafa'atu shafi'ina, ceton masu ceto da suka shirya gashi ba zai amfane su ba, saboda filin lahira idan Allah ya kama babu mai beli, babu mai tafiya ya ce wannan Allah ai namu ne, a sake shi ko a bada kuɗi a saka. Allah ya riga ya ce babu. Famatan fa'uhum shafa'atu shafi'ina, ceton masu ceton nan da suka shirya ba zai amfane su ba. Ashe abu mai amfani mutum ya yi aiki mai kyau tun daga nan duniya shine zai cece shi in kiyama ta yi. Amma tuntunin Allah ya riga ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adalun wala hum yunsaruna. Ku ji tsoron wani ne, ranar na nan tafe. Allah ya ce wannan ranar la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba za ta kare wa wata rai komi ba, wala yuqbalu minha shafa'atun, kuma ba za a karɓi ceto a gare ta ba, wala yu'khadhu minha adalun, ba za a karɓi fansa kuma a wajenta ba, ta ba da kuɗi a saki wani ko kuma ita kanta ta ba da kuɗi a sake ta. Allah ya ce a wannan ranar gaskiya ba a yi. Ya sake ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha adalun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsaruna. Ku ji tsoron wannan gini dai, wanda wannan gini Allah ya sake nanatawa duka a Suratul Baqara, yace la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wata rai ba za ta kare wa wata rai komi ba in kiyama ta tsaya, wala yuqbalu minha adalun, ba a karɓan fansa daga gare ta. Lahira ba wurin da za a ba da kuɗi ne a saki mutum ba, lahira ba wurin da rai za ta ba da kuɗi ne a sake ta ba, in ji Allah. Wala tanfa'uha shafa'atun, kuma ceton nan da ta shirya za a cece ta, mala'iku za su cece ta, kowa annabawa za su cece ta, ko salihan ƙwarai za su cece ta, wala tanfa'uha, ba zai amfane ta ba. Allah ya ce bari dai ma a gaya muku gaskiya, in duk wanda Allah ya kama a ranar kiyama da laifinsa, wala hum yunsaruna, ba su zame wanda za a taimaka musu ba. Yiwuwa zai taimake su ya je wajen Allah ya ce mi Allah ya kama su. Don haka ashe wannan rana Allah ya ce fa matan fa'uhun shafa'atu shafi'ina, ceton masu ceto da suka shirya ba zai amfane su ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce mana
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Fama lahum, to me ya same su tun daga nan duniya an aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da wa'azi da Alqur'ani yanzu ya musu wa'azi. Fama lahum, me yasa su in ani tadhkirati, game da wa'azin da aka musu, ani tadhkirati anil qur'ani, game da Alqur'ani nan da ake musu wa'azi, mu'ridina, suke kau da kai, suke bujurewa, suke gudu, ba sa yadda su saurari Alqur'ani littafin ubangijinsu. Yace
كأنهم حمر مستنفرة.
Idan sun ji wa'azin Ƙur'ani an ce musu Allah ya ce, sai su gudu, ka annahum, ka ce su, humurun, jakuna ne, mustanfira, wanda suka firgita suka gudu.
Ko kuma wannan sun zama ismul fa'ili, ko kuma ka annahum humurun, ka ce su yakuna ne irin na daji, mustanfara, wanda aka firgita su. Da aka firgita su, farrat, sai suka gudu. Miye dalilin gudun su?
فرت من قسورة.
Na. Farrat, suka gudu, min kaswaratin, saboda gunjin zaki. Yaya zakunan daji, jakunan daji in sun ji karan zaki suke gudu, to Allah ya misalta waɗannan mutane haka in sun ji ayan Alƙur'ani suke gudu. Ashe kenan duk abin da suka shirya ba zai amfane su ba in kiyama ta yi. Sai ya ce:
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Bal a'a, Allah ya ce yuridu kullum ri'in minhum, kowane ɗaya daga cikinsu yana so an yi uta a bashi suhufan takardunsa ko takardansa ko littafinsa, munashara, a ɗaiɗaice a buɗe, wato a kawo musu littafin su ga menene aikin da suka yi na alaki, miye aikin da suka yi na lada, ko kuma a ba su littafin su kurum hisabi mai kyawu su tafi gidan aljanna. Haka suke so, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, bayan sun guje ma littafin Allah, sun guje wa Alƙur'ani. Ya ce:
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Kalla, Allah ya ce a gaya musu ba za a ba su ba. Bal la yakhafuna al-akhirata, ai su ba sa tsoron tashin kiyama, ba sa tsoron lahira, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace:
كلا إنه تذكرة.
Kalla, Allah ya ce a gaya musu dai, innahu, lalle wannan bayani da Allah ya mana a wannan sura, tadhkiratun, wa'azi ne, tunatarwa ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sura ta mana wa'azi. Yace:
فمن شاء ذكره.
Faman sha'a, duk wanda ya ga dama, zakara, ya wa'azantu, bil qur'ani, da alqur'ani. Allah da ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya kuma aiko alqur'ani. Duk musulmin duniya ya yarda alqur'ani maganar Allah ce. Wanda ya ga dama ya wa'aztu da ita, wanda ya ga dama ya iya ce:
وما يذكرون إلا أن يشاء الله.
Huwa ahlut taqwa.
هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Masu son su wa'azantun ma, Allah ya ce wa ma yadhkuruna, ba za su iya wa'azantuwa don ƙarfin kansu ba, illa an ya sha Allahu, sai Allah ya ga dama. Wata ƙira'ar wa ma sha'una, ba za ku wa ma tadhkuruna, ba za ku iya ku wa'azantu da ƙarfin kanku ba, illa an ya sha Allahu, bit tahtaniya wal fawqaniya. In ka karanta da ya, yayi daidai, in ka karanta da ta, yayi daidai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To ba za su iya wa'azantuwa ba, ko ba za ku iya wa'azantuwa da ƙarfin kanku ba, illa an ya sha Allahu, sai Allah ya ga dama. Ashe Allah shi ke shiryar da wanda ya ga daman shiryar da shi, ya shiryar da shi, ya ji in an ja ayan Alƙur'ani yana jin daɗi a jikinsa, an gaya masa maganan Allah sa. Sai ya ce: Huwa ahlut taqwa, ko domin Allah huwa ahlut taqwa, shine ya mallaki jin tsoron Allah, shi yake tusa wa wanda ya ga dama tsoron Allah, shi Allah ɗin da kansa.
بسم الله.
Wa ahlul maghfira, Allah kuma shi ke mallake da gafaran, yana gafarta ma wanda ya ga daman ya gafarta masa, ya karɓi tubansa. Sai ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة.
Wannan suratul Mudassiri ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure a cikin ta, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lana, ya ba mu ikon aiki da wannan ayoyi. To yau yanzu kuma za mu shiga suratul Qiyamati, sura wanda ta yi maganan tashin kiyama. Allah ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu, bana rantsuwa, bi yawmil qiyamati, da tsayuwar ranar kiyama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ba zai rantsuwa mutane ba, ya dai turo musu ko su bi ko su ƙi, wannan amfanin kansu ne. Ya ce:
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Wala uqsimu, Allah ya ce ba na rantsuwa kuma, bin nafsin lawwama, da rai numfashi, allawamati, mai yawan zargin kanta. Ita da kanta ta san mai laifi ce, ita da kanta ta san ta yi laifi. In an barta ta yi bayani ma, da kanta za ta tabbatar ta yi laifin nan. Ya ce:
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه.
A Ya sabul insanu, mutum yana zato ne, kafiri wanda ke mai musun tashin kiyama yana tsammani ne, yana zato ne, Allah na jama'a izama, ai Allah na kadira an na jama'a izamahu, ba za mu samu iko, ba za mu iya tara ƙasusuwansa ba bayan ƙasa ta cinye ya diddige. Mutum kafiri mai musun tashin kiyama yana zaton ba za mu iya taro ƙasusuwansa ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya yi zaton banza, wannan ya yi zaton shirme, domin tun farko ma ai Allah ne ya yi shi, ya tara ƙashinsa, ya masa nama, ya fito da shi duniya. To yaya zai ce don ƙashin ya lalace ba za mu iya taro su ba? Ya ce
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Bala, Allah ya ce na'am, ƙadirina, mu masu yawan iko ne, ba ma ƙashi na ƙafafuwa dogaye, na cinya, na dantsen hannu dogaye ba, na ko'ina dogaye, a'a, bar wa'annan. Allah ya ce mu masu yawan iko ne ala an nusawiya bananahu, a bisa mu daidaita gaban yatsun hannunsa, domin su suka fi gajarta. Za mu ɗoɗɗora su gutsun-gutsun ɗin da mu mai da su kamar da. Sannan in ka je gadon baya akwai gajerun gaɓuɓuwa, duka za mu shirya su kamar yadda suke a da. Mu sake shirya wato gaɓaɓuwan hannun nan, mu daidaita su, mu sa naman, mu rufe fatar. Wannan zane basama kenan, zanen nan na hannu wanda suke cikin hannun mutum, mu sake mai da su kamar yadda suke. Inda kafin ya mutu an kawo kwamfuta ya yi dongole ya fito a kwamfutan nan, in an yi tashin kiyama idan Allah ya sake maida masa hannun da zanen hannu, da za a kawo wannan kwamfutan yana tabawa dongolinsa zai fito a wannan kwamfuta ya nuna eh da ya yi dongole, dongolin tan Allah. Allah ya ce mu masu ikon haka ne, mu sake daidaita su irin yadda suke da, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Bal a'a, dan adam tunda Allah mu muka yi shi, in ji Allah, bai wai a san ba za mu iya tada shi tunda muka yi shi da farko. Yuridul insanu, mutum yana so ne dai an yafjura amamahu, ya kafircewa abin da ke gabansa. Dan adam ya sani sarai mu muka yi shi, ashe ya san mai da shi ba zai gagare mu ba. Shi dai dan adam yana so ya kafircewa abin da ke gaba gare shi na tashin kiyama kawai. Yace
يسأل أيان يوم القيامة.
Yas'alu, har yake tambaya wai ayyana, yaushe ne ne yawmul qiyamati, yaushe ne ne kiyaman za ta tsaya. Wato juhudan yana mai jayayya da tashin kiyama din, yana tambaya tambaya irin ta rashin yadda, irin ta gaɗe yewa yau, to yaushe za a yi wannan tashin kiyama din, in ji Allah subhanahu wata'ala. Yace
فإذا برق البصر.
Ka gaya wa wannan mutumin da bai tsoron tashin kiyama, da bai yadda za mu iya tada shi ba, wannan tambayan da ya yi, ka gaya masa ya Rasulallahi, fa idza bariqal basar ko fa idza baraqal basar a wata qira'a. Ka gaya musu idan ido ya wiƙa, fari baki ya shiga ciki, fari ya fito, kyaftawa ta gagara, ido ya rena fata, to a rannan ne kiyaman za ta tsaya, za a kama shi. Yace
وخسف القمر.
Wa kasafa al-qamaru, aka shafe hasken wata, da yana da haske aka wayi gari babu hasken, an shafe. To rannan ne kiyaman da za a kama shi za ta tsaya. Yace
وجمع الشمس والقمر.
Jami'ar shamsu wal qamar, aka tara rana da wata a buɗe, aka karya su gaba ɗaya suka daina aiki. Ku gaya wa mai tambayan nan, in ji Allah, rannan ne kiyaman za ta tsaya kuma za mu kama shi rannan. Yace
يقول الإنسان يومئذ أين المفر.
Da kiyaman ta tsaya, ya ƙulul insanu, a rannan ne mutum zai ce ainal mafar, ina ne wurin gudu. Kaji wai yana neman gunda zai gudu a kiyama, an ta da kiyama, a ina za a gudu? Ya ce
كلا لا وزر.
Kalla, a gaya masa, la wazara, babu wurin gudu in an tashi, da an tashi.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Ila rabbika, zuwa ga ubangijin kawai da an tashi rannan nil mustaqar, matabbaci yake. Duk wanda ya tashi wajen Allah zai tafi kawai. Yawma idin yattabi'una da'iya la iwajala, rannan ne mutanen tashin kiyama za su bi wani kira, la iwajala, babu karkacewa. Ashe magana wasu masu cewa in an tashi za a bar su su je wajen Annabi Adamu, rana ta ɓaci musu kuma ta ɓaci in. Domin duk alahira wanda kaga an tada shi yana buga-buga ya rasa inda zai dan wuta ne.
A filin kiyama duk wanda ka gan shi yayi nan yayi nan, a ranar kiyama an tada shi hankali a tashe, dan wuta ne. Domin su musulmi ba su da firgita ranar kiyama. Allah ya ce musu wa hum min faza'i yawma idin aminuna. Duk firgitar tashin kiyama su suna cikin abin aminci, ba su da matsala ranar, inji Allah. Ashe duk wanda kaga ya tashi yana ce zai tafi wajen wane ne, aje wajen Adamu, Adamu mun zo rana ta ɓaci, babu shakka ko ta ɓaci. Kuma ranar kiyama idan ta kuskura ta ɓaci ba ta gyaruwa. Adamu mun zo wajenka, muna son ka taimake mu, kai ne farkon halitta, kai ne baban Adam, ƴaƴan Adamu gaba ɗaya, mun zo ka taimake mu, ka cece mu, rana ta ɓaci, rana ta ɓaci. Adamu ya ce ni ba ku san Allah ya ce kar in ci itaciya, ni da matata mun ci ba, ku tafi, ni ma yau ban san yadda za a yi da ni ba. Annabi Adamu ko ɗan aljanna ne, ya ci itace kan ba shakka, amma Allah ya ce sun majtabahu rabbuhu fa taba alaihi wahada. Allah ya karɓi tubansa, ya tuban ma Allah, ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, mun zalunci kawunan mu da ni da matata, ka hana cin ice mun ci, idan baka gafarta mana ba, ka tausaya mana ba, za mu kasance daga cikin masu hasara yan wuta. Sun majtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada a cikin suratul Taha. Daga nan Allah ya zaɓe shi, ya karɓi tubansa, fahada ya ɗora shi akan shiriya, daga nan bai sake karkacewa ba. Adamu dan aljanna ne, Allah ya gafarta masa. Ashe kaga ke wannan maganan ta zama ƙarya.
Ƙwarai kuwa.
Daga nan sai a ce to a tafi wajen Annabi Nuhu, ai shine farkon manzo. Kaga sun manta an yi Adamu kenan. Suka ce shine farkon manzo. Nuhu mun zo ka taimake mu, rana ta ɓaci. Ranar kiyama fa ƴan uwa musulmi in ta ɓaci ba ta gyaruwa, daga duniya ake gyara ta a tafi da ita. Yan uwa musulmi, dalilin aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kenan, dalilin kuma aiko Qur'ani kenan, don Allah ya zo yukhrijakum minaz zulumati ila nur, ya fudda ku daga dufan kafirci da na munafurci da na annamimanci da duk na aikin sako, ya mai da ku ila nuri, zuwa ga hasken imani na aiki wa Allah. Magana ta kare. Allah ya ce wa manzon Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan, ba mu aiko ka ba sai don ka zama rahama, ka ceci al'umma su bar mummunan aiki sai mai kyau, ranar kiyama suna da aljanna. To kaga dai Adamu ma suka ce a zo wajen Nuhu, Nuhu ya ce ni ma ba zan iya ceton ku ba, kun manta na yi addu'a an halaka kafirin zamani na, wai kaji nan ma laifi yayi. Bayan Allah ya ce masa lan yumina min qaumika illa man qad amana, Allah ya ce ma Annabi Nuhu duk wa'azin da zaka yi yanzu, daga yanzu ba mai sake imani da kai sai wanda suka yi imani yan kafin na farkon. Don haka ya ce to ya Allah, in ka bar su ai la yalidu illa fajiran kafara kenan, in ka bar su yanzu ba abin da za su riƙa haifa tunda ba za su sake sai da kafirai fajirai kawai. Sun haka Allah Annabi Nuhu suka ce za su kashe shi, ya ce rabbi anni magalubun fantasir, Allah ka taimake ni, gashi nan surin yayin da za su kashe. Ya Allah zai bari a kashe Annabi Nuhu? Annabi Nuhu ya roki Allah, Allah ya kawo masa taimakon ruwan tufana, aka haɗe su aka kashe su. To me na laifi a wajen yan uwa musulmi? Annabi Nuhu dai ya ce musu ku tafi, ni ma ba zan iya ba. Kaga dai manya-manyan annabawa guda biyu da Annabi Adamu da Annabi Nuhu a wannan hadisin ba su ceton ba. Daga nan sai a ce to yanzu a yi wai fa duk a lahira ake wannan tafiya, a je wajen wannan, a je wannan. Bayan Allah ya ce ila rabbika yawma idhin nil mustaqar, duk wanda ya tafi wajen Allah kawai za a tafi.
Gaskiya.
To yaushe aka samu dama aka yi wannan yawace yawace? Daga nan sai aka ce to yanzu a tafi wajen Annabi abinan Ibrahim Khalilullahi, domin daga cikin annabawa shi kadai Allah ya riƙe shi badaɗe badaɗe kuwa a iya kama kafa da shi wajen abokin daɗinsa. Aka je wajen Annabi Ibrahim alaihi salamu, Ibrahim kai ne Khalilullahi, kai ne badaɗin Allah, wato kuma gashi yau rana ta ɓaci mana, tabbas ta ɓaci, ka cece mu, mun zo yau mu ka cece mu, rana ta ɓaci mana. Annabi Ibrahim ya ce ni ma ba zan iya ceton ku ba, ni ma na yi ƙarya guda uku. Ka ji wai Annabi Ibrahim ya yi ƙarya guda uku. Mana hadisi fa aka faɗi wannan abu, Annabi Ibrahim ya yi ƙarya guda uku saboda Allah.
To akwai aya aran ma.
Aya ta ce wa dhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, suratul Maryama kenan.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ka ba su labarin Annabi Ibrahim ba makareci ba ne, ya kasance annabin Allah ne, manzon Allah ne, siddiqan mai yawan gaskiya. Shi Annabi Ibrahim baya ƙarya.
Gaskiya.
Kaga wannan ma magana ta zama ƙarya in an dangana da wannan aya. To nan ma dai a taƙaice ce musu ba zai iya ceton ba. Aka ce to yanzu duk a lahira wai ake wannan yawo. Abin da ya kamata yanzu mu tafi wajen Annabi Musa.
Na'am.
Annabi Musa, domin daga cikin annabawa an yi lissafi ba wanda ya yi magana da Allah babu tafinta sai Annabi Musa. Gaba da gaba ba tafinta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, haka ya tabbatar.
Suka ce Musa mun zo, kai ne kai magana da Allah babu tafinta, don haka mun zo ka cece mu, rana ta ɓaci. Annabi Musa ya ce ni kun manta na mari mutum ya mutu, na yi kisan rai, ku tafi, ni ma ban san yadda Allah zai yi da ni ba. Annabi Musa ne bai san yadda Allah zai yi da shi ba. Bayan mutumin da Annabi Musa ya kashe baƙiɓe daga cikin mutanen Fir'auna, ya samu suna faɗa da ɗan uwansa Bani Isra'ila, Bani Isra'ila ya nemi taimakon Annabi Musa alaihi salamu. Annabi Musa ya zo ya taimake shi, amma shi ma ya samu jarauta don bai binciki me ya haɗa su ba. Daga zuwa fa wa kazahu Musa, sai Musa ya mari wannan mutumin, faqa ba alaihi, sai ya kashe shi. Kawai mutum ya faɗi ya mutu. Annabi Musa ya ce rabbi haza min amali shaitan, wannan aikin shaitan ne, in ɗauki hannu in mari mutum ya mutu, jarabta na kai, wannan aikin shaitan ne. Innahu aduwwun mudillun mubin, lalle shaitan makiyi ne ko mai batarwa kuma mai bayyana kiyayya ga mutum. Ya ce rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah kisan mutumin nan da na yi mare shi ya mutu, na zalunci kaina. Annabi Musa ce fagafirli, Allah ka gafarta mini, ina neman gafararka. Fagafara lahu, sai Allah ya gafarta masa.
Shikenan.
To ya zai ce a lahira bai san yadda za a yi da shi bayan Allah ya gafarta masa? A taƙaice dai nan ma Annabi Musa ya ce musu ba zai iya ceton ba, su je gaba. Daga nan sai aka taho wajen Annabi Isa alaihi salam. Wai duk a lahira ake barin su su yi wannan yawo fa ƴan uwa musulmi. Shikenan suka taho wajen Annabi Isa, Annabi Isa, Annabi Isa ruhul lahi, kai ne ruhul lahi, kai kaɗai Allah ya taɓa maka irin wannan halitta. Aka yi ka, uwa ta haife ka babu namiji, namiji bai taɓa shafanta ba, aka yi ka, kuma kana raya matattu, kana gina tsuntsu ya tashi, kana kaza kaza, kana warkar da albasar, kana warkar da makafo, duka wannan nima Allah ya maka. Annabi Isa, rana ta ɓaci, mun zo ka cece mu. Annabi Isa ya ce ni kun manta an riƙi ni, ni ne ɗan Allah? Ba ku taɓa ji an gaya min ni ɗan Allah ba? Ba ku taɓa ji an ce ni Allah ne ba? Ba ku taɓa ji an ce mamata Allah ce ba? Ba ku taɓa ji ba? Ni ma ku tafi, ban san yadda Allah zai yi da ni ba. Da Allah ku ji wa Annabi Isa bai san yadda za a yi da shi ba. Kaga dai su waɗannan da suka je wajensa kamun kafa su ne ba su san yadda za a yi da su ba. Amma Annabi Isa tinin sun warware wannan matsala tare da Allah. Domin da kiyama ta tsaya, Allah ya kira Annabi Musa, yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Allah ya tara manzanni, su zai fara yi wa hukunci, ya ce Isa zo, kes ɗinka babba ne. Domin Allah shi na fi sanin abun da yake ɓoye. Ya ce mi annabawa da na aike ku, mi aka ansa muku? Na ba ku saƙo, kowa na ba shi littafi ya je da shi. Mi mutanen ku suka ansa muku? Annabawa gaba ɗaya suka ce wa Allah la ilma lana, ba mu sani ba, innaka anta allamul ghuyub, don kai ne ka san gaibi. Don mutum ya faɗa da baki ya yi imani, a zuciyarsa ba ta yi imani ba. Annabawa sun sani? Suka ce wa Allah ai kai ka sani, mu ba mu sani ba ya Allah. Sai wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama, to lokacin Allah ya zaƙulo Annabi Isa ya ce zo Isa, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahini min dunillah? Kai ne ka faɗa wa mutanenka su riƙe ka Allah, su riƙi mahaifiyarka Allah, min dunillahi, ni Allah a barni? Qala subhanaka, Annabi Isa ya ce Allah tsarki ya tabbata a gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bi, bai dace gare ni in faɗi abin da ba haƙƙina ba, haƙƙin bauta ba nawa ba ne. Wannan kes suke yi da Allah a lahira. Haƙƙin bauta ba nawa ba ne ya Allah, haƙƙin bauta naka ne, in ji Isa alaihi salam. Illa aqul illa ma laysa li biha innaka anta allamul ghuyub, ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ba abunda na faɗa wa mutane na sai abunda ka umurce ni da shi, abunda ka umurce ni ka ce in je in gaya musu, ani ibudullah rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, shine Ubangiji na ni Isa, kuma shine Ubangijinku. In ji Isa yake faɗa ma Allah da ya kama shi akan wannan kes. Ma qultu illa ma amartani bi an rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihi. Wannan matsala ma duk ni na kasance mai shaida a kansu abin da suke yi, ma dumtu fihim, a lokacin da nake raye a cikin su, in ji Annabi Isa. Falamma tawaffaitani, tun lokacin da ka kashe ni, ni Isa, kunta anta raqiba alaihim, Allah kai ka san abin da suke yi, ni ban sani ba, ni ban ma san sun riƙe ni wato abin nan Allah ba, ban san sun riƙi mahaifiyata Allah ba, duk wannan a bayana ne. Domin ai Kiristoci da suka ce sun yi cross ai bayansa ne, ba da kashe shi ba ne suka ce sun tsire shi suka yi cross ba. To shi Isa bai san ba an yi cross din ba. Ya faɗa ma Allah wannan labari.
Yace falamma tawaffaitani kunta anta raqib alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduka. Ga sunan dai yanzu in ka azabtar da su bayinka ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. In kuma ka gafarta musu, to ai Allah ba mai tambayar ka don sun yi wannan aiki, ka gafarta musu, kai ne mai gafara. Yace musu Isa, hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Kamun kafanka ba zai yi a wajena ba a yau innan ranar nan. Allah ya ce masa babu wasa, rana ce wanda mai gaskiya kurun gaskiyarsa za ta amfane shi.
Shikenan.
Kaji kes din ya ƙare.
Ya ƙare.
Annabi Isa ya wanke kansa gaban Allah, kuma Annabi Isa dan aljanna ne. Kaga dai saura annabi ɗaya da za a je wajensa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wai daga nan sai aka tafi wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, aka ce ya Rasulullahi, kai ne annabi dan gata, annabin ƙarshe. Kowane annabi area sa aka aiko su, amma kai da aka aiko ka kafatan gaba ɗaya ne. Don haka annabi ne mai daraja wanda Allah ya yi ka. Ya Rasulullahi, mun zo rana ta ɓaci, ka cece mu. Wai daga nan Annabi Muhammadu sai ya ce to ku jira ni. Ina zai je? Ka duba cikin Buhari fa ka gani. Ina zai je Annabi Muhammadu? Wai gidan Allah zai tafi. Wa fi darihi a cikin Buhari. Allah yana da gida yadda za a je aka shugaban kasa a nemi alfarma a wajensa? Allah ne yake da wannan gida a cikin Buhari. Wai wa fi darihi. Annabi Muhammadu ya tafi, ya je ya samu Allah, ya je sunku ya kasa magana. Allah ya ce ka daga kanka, sal tuda, ka tambaya a baka, ai musu abin da ya kawo ka. Ya ce mutane na, mutane na. Ya ce tafi cikin wutan jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi Muhammad ya taka wutan jahannama. Wai ka je in ka samu wanda yake da imani da dai ƙwayar zarra, ka ciro shi. Annabi Muhammadu ya je in ya samu masu imani ƙwayar zarra a goshinsu, yana cirowa, yana cirowa, yana cirowa, aka kawo su, aka je aka sa su a aljanna. Yan aljanna suka yi zanga-zanga, suka ce ba su yadda ba, ya za a kawo musu masu warin wutan jahannama? Daga nan Allah aka sake cire su, aka je aka wanke su a ma'ul hayati. Da Allah ka ji wasa, wai a kiyama ne ake haka?
Wasa ne wannan.
Eh? Bayan gidajen nan guda biyu, kowanne darul kuldi Allah ya kira shi gidan dawwama ne. In dai aka yi hisabin nan, aka ba da takardan hannun dama, aka ba da takardan hannun hagu, certificate ne. Kamar ka gama jami'a, aikin ka yi kyau, a baka certificate. Wanda ma nashi bai kyau ba za a bashi certificate. Haka Allah yake riba certificate ɗin nan. Takardun hannun dama da takardun hannun hagu, kuma za a rubuta maka aljannan ka da ni'iman da ke cikin ta a baka. Dan wuta za a rubuta lamban gidan wutansa da duk azaban da ke ciki a danka masa a hannu. Kowa da wannan takardan zai je shiga wannan gidaje nasu. To yanzu Allah wa zai karɓo takardar nan ya yaga ta? Eh? To in ya shiga wutan, karɓar takardun zai ce kawo a yaga kawai mu je wajen Allah.
Wallahu yahkumu la mu'aqqiba.
Kaga an mai da lahira wato filin ƙwallo. Yan uwa musulmi, wa'azi Annabi Muhammadu ya yi ta cirowa shine aka bashi ceto. Annabi Muhammadu ko Allah ya riga ya gaya masa, ya ce ya Rasulallahi, afaman haqqa alaihi kalimatul azabi afa anta tunqizu man fin nari. Yanzu wanda ka je suratul Zumar ka gani, yanzu wanda muka rubuta kalman azaba ta tabbata a kansa, mun tsaya mun yanke masa hukunci, mun bashi takarda ta hannun hagu, zai shiga wuta. Afa anta tunqizu man fin nari, kai zaka iya tsamar da wanda muka sa shi a cikin wuta? Tambaya ne a ayar, in fassarar Hausa ko Turanci akwai ta alaman tambaya a wuri. Haka Allah ya tambaye shi, yaya zai ya fidda wanda Allah ya sa shi a cikin wuta? Don haka a yi aiki tun daga nan duniya. Daga nan duniya ake, babu ma, ba za ma a bari a yi wannan yawo zuwa wajen annabawan ba. Je ka so to ƙaf ta riga ta faɗa maka, waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahidun. Kowace rai idan ta tashi daga kabari, tare da ita akwai sa'iqun mai korata, wa shahidun kuma yana halarce da ita. Wannan mala'ika da aka haɗa ka da shi tun aihuwarka yana lura da kai, yana suna rubuta abin da kake yi na alheri da na sharri, su kake tare da su. Ko an tada kai a kabarinka, su zaka tara suna jiranka. Kowace rai in an tada ita, ma'aha sa'iqun, tare da ita akwai mai kora ta mala'ikan nan, wa shahid kuma mai shaidan duk abin da ta yi, kuma yana halarce da ita. Har ta je wajen Allah da wannan mutumin, ta ce wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta ce haza ma ladayya atid, wannan shine wanda ka haɗa ni da shi, yanzu an tada shi a kabari, gashi na sasumo shi, na kawo maka shi, na gama aiki na. To ina za a samu dama a yawon dandin nan? Kuma sannan ma duk a hadisin annabawan duk ba su yi ceto ba.
Musiba.
Kenan kaga babu maganar ceton nan. Yan uwa musulmi, Ceton kenan Allah ya aiko mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani. Ka je ka ce musu abu kaza haramun ne, abu kaza halal ne, abu kaza aiki mai kyau ne, abu kaza mummunan aiki ne.
Ya ce wallahu yahkum la mu'aqqiba wallahu yahkum la mu'aqqiba li.
Idan sun bi, kowa Allah ya yi alƙawarin aljanna. Inna Allah la yukhliful mi'ada.
Na'am.
Allah bai saba alƙawari. In kaga baka samu aljanna ba, to baka yi wannan abun ba, saƙon Annabi Muhammadu nan ba.
Gaskiya ne.
Don haka kenan kun ga kenan duka fa matan fa'uhun shafa'atu shafi'ina, duk abin da suka shirya na masu ceton nan ba zai amfane su ba in kiyama ta tsaya. Allah ya ce fa malahum an tadhkirati mu'ridin.
إلى ربك يوم إلى ربك.
Ila rabbika, ashe in an tashi ba ila Adama ba ne, ba ila Nuhi ba ne, ba ila Ibrahim ba ne, ba ila Musa ba ne, ba ila Isa ba ne, ba ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Da an tada mutane, ila rabbika yawma idhinil masaqu, da an tada mutaqar, da an tada mutane yawma idhin, a wannan rana, iza rabbika, zuwa ga Ubangijinka, nin mustaqar, matabbaci yake, canza a kora su canza. Yace mana
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Yunabba'ul insanu, rannan za a ba mutum labari, bima qaddama, da abun da ya aikata, min a'malil khairi, na ayyukan alheri kaf a bashi labari, wa aqar, da abun da ya ƙi ya jinkirta na miyagun ayyuka kaf da yayi, rannan za a bashi labarin sa. Yace
بل الإنسان على نفسه بصيرة.
bal aha, Allah shi al-insanu, mutum da kansa, ala nafsihi basira, shi kansa mai basira ne, ya san abun da yayi. Kowa ya gyara ai ya sani, ko ya bata ya sani. Don haka mutum da kansa ma yana da basiran abun da ya yi, ya san abun da ya yi mai kyau ne ko marar kyau. Ya ce
ولو ألقى معاذيره.
walau alƙama azira, ko da ya jefa hanzarinsa, ya yi maganan uzuri ko ga abun da ya hana shi aiki mai kyau, ko da ya jefa hanzari, hanzarin ba zai amfani ba a rannan. Ya ce
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه.
Daga nan kuma sai Allah ya dawo da mu akan tarihin saukar da Alƙur'ani akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce wa manzon Allah, to in mun kawo maka Qur'ani, la tuharrik bihi lisanaka, kar ka motsa harshenka domin gaggawan ka riƙe Alƙur'ani ya Rasulullahi, li ta'jala bi, don kana gaggawan ka kama shi kar aya ta kubce maka ka manta ta, kar kai haka. Yace inna alaina, a kanmu ne mu muka wajabta ma kanmu, jam'ahu, tara maka shi daga bakaransa zuwa nasinsa, ka ji tilawa ta haɗu babu bakin da babu ya Rasulallahi.
إن علينا
Wa qur'anahu, mu ne ko muka wajabta wa kanmu za mu cusa maka ƙira'an ka ji ka iya ƙira'a, a ce Annabi Muhammadu ya iya ƙira'a. Wannan duka namu ne ya Rasulallahi, ba na gaggawanka ba ne. Ai Allah yana ce masa wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Annabi Muhammadu, kar kai gaggawa wai don ka riƙe Qur'ani tun Jibrilu bai gama karatu ba kana nema kar Qur'ani ya kubce maka. Li ta'jala bi, Allah ya ce kar kai wannan gaggawa, kai dai ka tsaya in Jibrilu ya karanta ka ce rabbi zidni ilma, ya Ubangiji na ka ƙara mini ilmi. To in kana haka Alqur'ani zai zauna maka, ba za ka manta ba. Don haka la tuharriki bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Yace fa idza qara'nahu.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Fa idza qara'nahu, Allah da kansa ya ce idan mun karanta maka shi ya Rasulullahi, gashi Jibrilu yake turowa yayi wa Annabi karatun saƙon da aka masa, amma sai Allah ya ce idan mun karanta maka shi, don ka san Alqur'ani yana da tambari mai kyau, Qur'ani yana da ƙarfi, daga wajen Allah yake. Allah ya ce fa idza qara'nahu, in mun karanta maka shi ya Rasulullahi, kana shiru kana sauraro, fattabi qur'anahu, ka bi karanta shi kawai zaka ji ka iya. Yace
ثم إن علينا بيانه.
ka dai kwantar da hankalinka ya Rasulullahi, thumma inna alaina bayanahu, sannan bayanin yadda za a yi a cikin Qur'anin namu ne, na halal da haram, na al'amru wan nahyu, ayi ko a bari. Ka kwantar da hankali, duka za mu turo maka a cikin Qur'ani yadda za a yi da Qur'ani. Yace
كلا بل تحبون العاجلة.
kalla a'aha, tabbas Allah ya ce wa'annan mutane naka ya Rasulullahi, tuhibbuna al'ajilata, kuna son magaggauciya duniya kawai, mafi yawan mutane suke so, lahira ko Uhudu abin da za a yi a yi. Yace
وتذرون الآخرة.
wa tadharuna al-akhirata, suna barin aikin da zai ba su daɗi a lahira kuma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace
وجوه يومئذ ناظرة.
Wujuhun, wasu fiskoki, yawma idin, a wannan rana a filin kiyama nan, nadiratun, suna cikin ni'ima, da ka gansu kawai yan aljanna ne. Bahaushe ya ce wato alaman menene ka tambayi zuciya ne ko menene? Alaman meye?
Labarin zuciya a tambayi fuska.
Labarin zuciya ka tambayi fiska. Da an ga kana fara'a, zuciyanka tana da daɗi. To wa'annan yan aljanna haka za a ga alamun su ranar kiyama, suna cikin farin ciki, suna cikin ni'ima, yan aljanna kenan. Fiskokin su haka za a gani. Sai ya ce
إلى ربها ناظرة.
Ila rabbiha, su wa'annan masu ni'iman nan zuwa ga ubangijinsu, naziratun, suna sauraron alƙawarin da Allah ya musu. Wasu suka ce a ila rabbiha nazira, wasu suna kallon fiskan Allah. Kai, fiskan Allah ba za ta ganu ba. Fiskan Allah, wani annabi daga cikin manyan annabawa ya guda ya ga fiskan Allah ba ta ganu ba. Annabi Musa kenan alaihi salam. Idan kun duba tarihin Annabi Musa, Allah ba zai ganu ba. Domin Annabi Musa yake magana da Allah, Allah ya faɗa, shi ma ya faɗa. Da ya ji daɗin maganar Allah sai ya ce rabbi, ya ce Allah, ya ce na'am, ya ce arini, ka gwada min kanka mana, anzur ilaika, in kalli yadda kake. Me ya fara bashi amsa kafin su ci gaba da tarihin? Ƙala, sai Allah ya ce lan tarani, Musa baka gani na. Ai magana ta ƙare. Ba lamba balle kai dan mai nan gaba za a kunji lan tarani, baka gani na Musa har abada. Amma ya ce walakin unzur ilal jabali, bari in gwada maka misali, in kaga zan ganu, ka dubi zuwa ga dutsen nan da muke magana da kai. Fa in istaqarra makanahu, idan dutsen ya tabbata a bigirensa, yana nan a yanda yake dutsi bai canza ba, fa sawfa tarani, nan ma ba yanzu ba, da sannu zaka gani nan gaba. Falamma tajalla, Musa sai ya kalli dutse, ya sa wa dutse idanu. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da Ubangiji ya bayyana akan wannan dutse, bayyanan nan ja'alahu dakkan, sai ya sanya dutse ya koma yashi, ya niƙe. Wane dutse ya ɗauki hasken Allah? Hasken Allah wane dutse ba zai iya ɗauka ba. Bayyanan Allah a kansa kawai sai ya niƙe ya zama gari. Musa kuma jikin ɗan adam ne. Yaya kuka tsakanin dutse da ɗan adam? Wa karra Musa sa'iqa, Annabi Musa sai ya faɗi somimme. Ai ko suman da yi, Allah ne ya ɗaga masa kafa.
Gaskiya.
Tunda dutse ya narke, ai ɗan adam ma ya kamata ya narke, ya fi dutsen narkewa. Ashe don kusan dai Allah ya masa wani baiwa, ya masa wani taimako, ya ɗaga masa kafa, shi ya bar shi a suman, ya ce dutsen kawai shi zai narke. Falamma a faƙa, lokacin da Musa ya farka daga sumansa, ƙala subhanaka, sai ya ce Allah tsarki ya tabbata a gare ka, tubutu ilaika, maganan da na yi ce ka nuna min kanka in ganka ma, Allah na tuba. In ji Allah, so in ji Musa alaihi salamu, tubtu ilaika, ya ce wa ana awwalul mu'minina, ni ne farkon ba za a ganka ba ya Allah, ni ne farkon mai imanin ba za a ganka ba. Ashe kenan ila rabbiha nazira, suna masu sauraron ni'imar ubangijinsu ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma a cikin suratul an'ami Allah ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful kabir. Ido mai riskan abu, ya ce fari ne, baki ne, dogo ne, gajere ne, mummuna ne, mai kyau ne, wannan ido kenan, takin ido. Duk abin da ya gani sai ya siffanta shi. Ya ce to irin wannan idaniya ba ta kanin Allah, domin Allah ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ba shi da abun da zaka misalta. To idan ku ido ya ga Allah, za a ce kai, Allah nan yana da kyau, ko ku Allah nan dogo ne, ko ku Allah nan mai ƙarfi ne. Dole in ido ya gani sai ya siffanta Allah. Allah ya ce to ido mai siffanta abu ba ta ganin sa. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar, shine dai mai ganin idanu, amma ido ba ta ganin sa. Don haka kenan a yadda Allah Allah ne kawai, ai imani da shi, ran kiyama ya ba mu sakamakon mu, shikenan buƙatar mu ta biya. Don haka Allah kaga lalle ba zai gano ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ashe kenan wanda suka ce za a ga Allah, a za a ga Allah kamar lokacin wata da yake 14 ya shiga cif, haka za a ga Allah. Allah ba zai gano ba, ya riga ya faɗa alƙur'ani ba zai gano ba. Sannan ya gwada wa Annabi Musa shi ba zai gano ba kwata-kwata, ba za a iya ɗaukar hasken Allah ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan ila rabbiha nazira ya zama kaman waɗanda suke bin bashi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in an ba da bashi, in masu bashin sun kasa biya, don haka ai fa naziratun ila maisara. Allah ya ce a ɗan saurara musu. Naziratun a nan saurarawa ne.
Allah ya ce ila rabbiha nazira, suna masu jiran wato alƙawarin ubangijinsu na ni'ima, suna dako a ba su kayansu. Ya ce
ووجوه يومئذ باسرة.
Wa wujuhun, wasu fiskoki kuma, yawma izin, a wannan rana ta kiyama, basiratun, sun kwantsore mala, ba kyan gani, sun yi butu-butu, ƙura ta rufe su, ba kyan gani. Ya ce mi?
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Wujuhun yawma izin, wujuhun yawma izin basira ko tazunnu an yuf'ala biha faqira. Tazunnu, wannan fiskoki sun tabbatar, an yuf'ala biha faqira, za a aikata musu mummunan musifa. Sun tabbata, wa zannu annahum muwaqi'uha, sun tabbatar su masu aukawa ne cikin wuta kawai. Don haka hankalinsu ya tashi, idonsu, fuskansu ba ta da kyan gani, inji Allah, ba kamar wayancan ɗin aljanna ba. Sai ya ce
كلا إذا بلغت التراقي.
Kalla, Allah ya ce a gaya wa mutane, idza balagati taraqi, idan rai ya zo makoshi zai fita, numfashi ya gajarce, sai nishi, numfashi zai fita. Aka ce
وقيل من راق.
Wakila, aka ce man raƙin, man ɗabibin, wane ne dokto da zai shawo ya shawo kan wannan mutumin? Wane ne a kawo taimakon gaggawa na agaji don a ceto ransa? Mai magani ko likita na zamani ko na gargajiya shine raƙin, wanda zai zo dai ya masa magani a samu ran nan kar ta huta. Ya ce
وظن أنه الفراق.
Ai shi wannan marar lafiya da doktan da kuka kira na zamani da na maganin gargajiyan, wazanna, shi ya tabbatar, annahul firaqu, ran nan shi mai rabuwa da duniya ne. Domin kafin ku kira dokto, kafin ku kira maganin gargajiya, shi ya riga ya ga mala'iku, mala'iku an gansu ba a tashi.
Gaskiya.
Ya riga ya tabbatar annahul firaqu, lalle shi mai rabuwa da duniya ne, sai dai buga buge da za ku yi na ceton rai kawai. Ya ce
والتفت الساق بالساق.
Ba ku lura ba, kafin ku kira masu maganin ma, wal tafati saƙu bisaƙi, ƙauri ya game da ƙauri ya cije. Ya ce
إلى ربك يومئذ المساق.
Allah ya ce wallahi duk ƙoƙarin maganinku, duk ƙoƙarin doktonku a wannan mutumin da ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, yawma idhi, a wannan rana, nil masaku, za a kora shi, ran nan zai tafi wajen Allah, zai tafi lahira. Ya ce
فلا صدق ولا صلى.
Allah ya ce damuwar ba wai matsalar mutuwan ba ne. Mumini in ya mutu ai aljanna zai tafi, albishir ma ake masa kawai, ya ji daɗinsa. To shi wannan fala saddaka, bai gaskata Annabi Muhammadu ba, bai gaskata Alƙur'ani ba, ko bai sadaka ba, wala sallah, ko bai sallah ba. Ya zo ya bi shiriritarsa a duniya, shine matsalar. Ya ce
ولكن كذب وتولى.
Walakin, sai dai ma, kazzaba, ya karyata Annabi Muhammadu, kazzaba alqur'ana, ya karyata alqur'ani. Ya ce qur'ani kawai kamar an jefa masa bom. Malam ya rikice, an ce masa alqur'ani, bai san littafin Allahnsa ba ne, bai san shine littafin da Allah ya aiko manzon Allah Annabi Muhammadu ba, duk ya manta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wata walla, kuma ya juya baya, ya ƙi bin alqur'ani. Ya ce
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Kuma bayan ya ƙi bin Annabi Muhammadu, ya ƙi bin Alƙur'ani littafin Allahnsa, zahaba, sannan sai ya tafi, ila ahlihi, zuwa ga iyalansa a nan duniya, ya tamaɗa, ya takabbar, yana girman kai, babu kamansu, a yanzu su ne a ƙasan nan. Malam, kuma bayan ya ƙi littafin Allah, ashe in ka ƙi bin littafin Allah nan, duk matsayin da Allah ya baka aikin banza ne a duniya.
Gaskiya.
Wata walla, ya juya baya, ya ƙi bin Alƙur'ani, sannan ya tafi wajen iyalansa, ya tamaɗa, yana alfahari, ai su ne a garin nan, sun je sun yi kaza, sun je sun yi kaza. Ashe in ya juya wa Alƙur'ani, duk matsayi matsayin banza ne.
Gaskiya.
Sai ya ce
أولى لك فأولى.
Aula laka, ta dace da kai, fa'aula, kuma ta sake dacewa da kai.
ثم أولى لك فأولى.
Kuma sannan aula laka, ta dace da kai, fa'aula, kuma ta sake dacewa da kai. Wutan jahannama fa ake faɗa.
Gaskiya.
Ba wai wani ni'ima ba, a wutan jahannama ce ake ce ta dace da shi din. Sai ya ce
أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
Ya sabul insanu, ayi dama mutum ya yi zato ne Allah ya haluce shi, ya kama nan, ya kama nan, ya kero shi ya zama mutum, uwarsa ta haife shi, ya zo ya bashi lafiya, ya bashi komi, ya yi gida, ya yi iyali, ya haifi ƴaƴa, Allah ya bashi kuɗi, an yuturaka su da a bar shi a banza. Haka yake zato, ya zo holi a duniya kurin ya tafi.
A'a, ya waiga ya gani akwai saƙon da Allah ya masa ta hannun Annabi Muhammadu. Akwai littafin da ake kiransa Alƙur'ani, littafin Allahnsa kenan. Ya riga ya kama shi da shi, ayi kaza a bar kaza a cikinsa, wanda yayi kaza dan wuta, wanda yayi kaza dan aljanna a cikin littafin. Shi yayi tsammani a bar shi a banza, to ga littafi an turo masa. Ya ce
ألم يك نطفة من مني يمنى.
Ina ya ga mukamin da Allah zai turo masa alƙur'aninsa ya ƙi ya bujire. Alam ya kunu fatan, ba shi ne ya kasance ɗigon maniyi ba, sanda uwarsa da ubansa suka auri juna aka ɗiga maniyinsa ba ne, ba shi ba ne? Eh, ba shi ne ya kasance ɗigon maniyi ba sanda bai zama mutum ba. Min nudufatan ko yumna ko tumna a wata kira'an da kuke jefa shi, ko yumna da ake jefa shi a cikin mahaifa, maniyin namijin a jefa shi a cikin mahaifan mahaifiyarsa ba, ba shi ne wannan mutumin ba. To ina ya ga mukamin da Allah zai turo masa ya ce ya fi ƙarfi ya saurare shi? Sai ya ce
ثم كان علقة فخلق فسوى.
bayan an jefo ɗigon mani a mahaifin mahaifiyansa, sun makana alaƙatan, sannan ya kasance gudan jini, ba shi ba ne? Fa khalaqa, sannan Allah ya haluce shi, ya fudda ƙashi, ya fudda tsoka, ya fudda nama, ya masa ido, ya masa ƙafafuwa, hanci, baki, kunne, babu dai abin da Allah ya manta masa, duk ya haluce shi, ya fito da shi, in ji Allah. Khalaqa, sai ya haluce shi, fasawa, ya daidaita shi, ya zama mutum, ba shi ba ne? To ina ga mukamin da Allah zai aiko masa mai masa wannan aiki ya ce ƙur'ani kawai. Ya ce
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
ya lura a wajen halitta ma, faja ala minhu zawjaini, daga digon maniyin ne ya sa ma'aura guda biyu, halittu guda biyu, azzakara namiji, wal unsa da mace. Wani a kunsa masa a mahaifa ɗaya da namiji da mace, wani a kunsa masa ƴaƴa maza zalla, wani a bashi namiji a sake bashi mace daban-daban. Wannan ba shi Allah ya yi musu ba. Sai ya ce
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Alaysa zalika, yanzu mai wancan aiki daga ɗigon mani ya mai da shi gudan jini, ya kikkin tsashi, ya halitto shi ya zama mutum, yanzu wannan mai wannan aiki bai zamo bi ƙadirin mai yawan iko ala an yi hiyar mauta, a bisa ya tayar da matattu in kiyama ta yi ba? Bala qadirina ala an yuhyiyal mauta, lalle Allah yana da iko a bisa ya tada matattu. Lokaci yayi ne?
Yayi.
To ai sai mu dakata a nan. Suratul insani ta kare kuma za mu tsaya a kai. Abinda muka fassara, eh? Abinda muka fassara da kuskure a cikin ta Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ƴan uwa musulmi, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da ƙasashen maƙotanmu irin su Nijar, kamar Chadi dai, duk matsalar mu iri guda ce. Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da jihohinmu na Najeriya lafiya. Allah Ubangiji ka ɗage wannan firgici, ka kawo mana kwanciyar hankali, ka ɗauke wannan matsatsi, ka kawo mana walwala ya Allah. Allah, wannan musifa da ta addabi duniya, Allah ka yaye ta. Allah ka kare ta a ƙasashen mu, ka kare ta a ƙasashen duniya. Waɗanda suka kamu Allah ya ba su lafiya, mu da Allah ya tsare, Allah Ubangiji ka ƙara kare mu. Allah ka sa mu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.